إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 26 ga watan Rabi'ul Awwal ko hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiyya. A yau muka saba amsa tambayoyin 'yan uwa akan ƙa'ida na ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. In ba a manta ba dai, har yanzu muna amsa wata doguwar tambaya wanda insha Allah ina ga yau za mu karkare da ita, shine abubuwa guda 75, kurakurai guda 75 da ake yi ranar Juma'a. Wancan satin in ba a manta ba ina ga mun tsaya a na 69, shine magana akan abin da ya shafi a yin addu'a lokacin bayan la'asar. Muka ce shine malamai suka fi rinjayarwa, amma muka ce akwai maganganu wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin Fathul Bari. Maganganu suna da yawa. Wasu malamai suka ce kafin liman ya hau mimbari, wasu malamai suka ce daga lokacin da liman ya fara huɗu ba har lokacin da za a idar da sallah. Amma muka ce abin da ya fi rajihi, abin da ya fi inganta shine a bayan sallar la'asar. Hadisai sun fi inganta akan haka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To sai abu na gaba shine nam, afwan, mun tsaya a na 69 ko 69, shine namba na 69. Har muka lissafo wasu abubuwa guda 10 wanda malamai suka ce sai ka cika su sannan ka samu wannan lada na Juma'a. To sai abu na 70 shine dukhulul imami fi salati qabla istiwa'i sufufi, shigan liman sallah kafin a daidaita sahu. Ya kamata idan liman ya sako daga mimbari aka gama ta da ikama, to ya tsaya ya ce a daidaita sahu. Wannan shine abin da yake sunna, ba ma sallar Juma'a ba, dukkan sallolin. Kada liman ana ta da ikama kawai ya juya ya ta da sallah. Ana so ya hanga iya inda zai gani, zai iya gani, ya ce a daidaita sahu, saboda sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ma yana daga cikin kurakuran da ake ran Juma'a, rashin daidaita sahu kawai sai a tada sallah. Da haka akwai sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin in an gama tada ikama yakan ce a daidaita sahu, domin daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. Wani lokacin ma yakan bi da kanshi ya ainihin duba, wani lokacin kuma yana wakilta wani ya duba yanda sahu yake. To shine malam ya ce dukhulil imami fi salati qabla istiwa'i sufuf na daga cikin kurakurai na Juma'a, wanda wannan ya shafi limamai, shigan liman sallah ba tare da ya ce a daidaita sahu ba. Ya ce minal a'imma, na daga cikin ainihin limamai, man yaqulu istawu wa'tadilu summa yukabbir wa yadkhulu fi salah. Zai ce kawai ku daidaita sahu, ku daidaitu, sai ya juya kawai ya ainihin ta da sallah. Bai ba da ɗan mintuna haka ko ɗan minti ɗaya haka ya ga an daidaita sahu, ko kuma ya leƙa ya ga iya inda idan shi zai iya hangowa an daidaita sahu. To rashin yin haka kuskure ne. Ya ce wa ma zalati sufufi, kuma sahun ba su gushe ba, ga sunan a karkace. Ya ce kad yakunu fi ba'diha furuj, zaka iya samun ma akwai kafa a wasu sahun ba a gama cika su ba, amma duk da haka sai a tada sallah. To ana so mutum a liman ya ce a daidaita sahu, a cika sahu, sannan sai ya tada sallah din.
Ba da an idar da iqama ya juya ya tada sallah ba. Yace wa haza khata'un shani'un min al-imam. Wannan kuskure ne wanda yake mara kyau daga ainihin liman. Bal yajibu an yusawwiya sufufa bi nafsihi. Ya wajibi ne liman ya ga an daidaita sahu da kanshi. Aw yuwakkila man yusawwi lahu sufufa, ko kuma ya wakilta wanda zai duba ya ga an daidaita sahu. Wannan duka ya halatta. Wa zalika li'anna taswiyata sufufi min iqamati salah al-ma'muru biha fi qawlihi ta'ala. Wannan ya kasance ne saboda daidaita sahu yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da shi a cikin aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimis salata, kuma ku tsai da sallah. In aka ce tsai da sallah ya tattaro abubuwa da yawa, tun daga tsarki, farillan sallan, mustahabban sallah, sunnonin sallah. To kaga ko sahu ya shiga ciki har zuwa ƙarshen sallah ɗin ya shiga cikin wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce ku tsai da sallah. Tsai da sallah yana hana alfasha da dukkan wani mummunan aiki. To da Allah ya ce wa aqimis salata, hatta daidaita sahu ya shiga ciki. Faqad sabata fi sahihaini min hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya tabbata a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Anas dan Malik, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah. Ku dinga daidaita sahu ya ku al'umma, domin daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. A wata ruwayar yana daga cikin tsayi da sallah. Ruwayar biyu sun zo, akwai min iqamati sala, akwai kuma min tamami sala. Cika sahu cikan sallah ne, cika sahu tsayi da sallah ne. Kaga yayi daidai da wancan ayar da Allah ya ce wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Shi yasa sai ya ce fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah. Yace bal kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufa bi nafsihi. Yace kai wani lokacin ma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya ya daidaita sahun da kansa qabla an yadkhula fi salati, kafin ya fara sallah. Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Nu'man bin Bashir, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusawwi sufufana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ainihin daidaita mana sahu kafin a fara sallah. Haka ruwaya ta zo ta Imamun Nasa'i, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqawwimu sufufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana miƙan mana da sahunmu, duk inda ya karkace sai ya ce a gyara. To akwai hadisai da dama, ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya kara yadda a gare shi, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama hatta kafaɗan mu in ya karkace sai ya taba ya ce ku gyara. To dukkan wannan yana daga cikin tsaida ainihin sallah. Sai kuskure na 71, alhirsu ala salatil juma'ati fil masajidil maqbura. Wasu sukan kwadaitar da mutane wai a dinga yin sallah a masallatan da akwai kabari a ciki. Duk masallacin da akwai kabari a ciki ba a karɓan sallan wanda ya sallah a ciki. Mun sha bayani, ila wani ya hango Madina ko ya ce masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba gashi nan akwai kabarin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, akwai kabarin Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar. Shine muka ce eh, ba a cikin masallaci aka binne su ba, masallacin ne ya zo ya same su. A ɗakin na Aisha aka binne su. Faɗaɗa masallacin ne ya sanya suka shigo har cikin masallacin. Shine dalili. Minan nasi man yahrisu ala salatil juma'ati fi masjidi bihi qabrun zannan minhu anna salata fi hadhihi al-masajid al-maqbura afdalu min as-salati fi ghayriha min al-masajid. Yace na daga ciki akwai wasu mutane da suka kwadaituwa duk inda aka binne wani a masallaci ko wani babban malami ko wani kaza ko wani kaza, sun fi so su yi sallah a masallacin fiye da wanda ba shi ba, suna ganin cewa ya fi falala sallah a ciki. Ya ce wa haza khat'un, wannan yana daga cikin kurakurai manya-manya na juma'a. Na farko, dafnu salihina wa ghairihim fil masajidi haramun la yajuz. Birna mutanen kirki ko mutanen ƙwarai wanda ake ganin shi ko mutumin kirki ne ko malami ne, a binne shi a masallaci, wannan haramun ne. Wa ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu Yahuda wan nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci Yahudawa da Nasara. Me suke yi? Ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida. Sun riƙi kaburburan annabawansu su zanto musu masallatai.
Da haka ba a binne mutum a masallaci. Abu na biyu, qad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an tushadda ar-rihalu ila ghairi al-masajid as-salasa al-mufaddala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya daura kaya yayi niyya wai shi ya tafi wani masallaci ne dan ya samu lada. A'a, ba a yin haka. Haka kawai niyyar shi wai dan in ba wannan masallacin ba ba zai samu lada ba, to ba a yin haka. Sai dai masallatai uku kawai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda ka je ka yi ziyara dan ka samu lada. Ya ce la tushaddu rihalu illa fi salasi masajid. Ba a ɗaura kaya a niyyan zuwa wani masallaci don samun lada ta musamman sai masallatai uku, wanda wannan shi ma mun sha bayani a kai: almasjidil haram wa masjidi haza, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal masjidil aqsa. Ya ce Ka'aba, masallaci mai alfarma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da masallaci na masallacin Madina kenan, da kuma Baitul Maqdis, shine Masjidul Aqsa. Wa'innan akwai lada na musamman da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ga duk wanda ya salla a cikinsu. Abu na uku, ta'azimu quburis salihin, girmama kaburburan mutanen kirki, aw dafnihim fil masajidi, ko kuma binne su a masallaci, min adatil yahudu wan nasara. Wannan Yahudawa da Nasara ne suke wannan aikin, da haka musulmai bai kamata su yi ba. Wa nahnu ma'amuruna bi mukhalafatihim, mu kuma an ce mu saba ma Yahudawa da Nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful Yahuda, ku dinga saba ma Yahudawa a cikin ayyukan da suke yi. A wani hadisin yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yake kama da wasu mutane to yana cikin su, da su za a tashe shi ran tashin kiyama. To kaga wa'innan duka yana daga cikin kurakurai na Juma'a. Sai abu na 72, albai'u aw shira'u ba'da azanil juma'ati sani, siye ko siyarwa bayan an kira sallan Juma'a na biyu, kira na biyu wanda liman ya hau minbari. Ana kiran Allah madaukakin sarki ya faɗa mana da kanshi ko ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah, sai ce wadharul bay. To kaga duk wanda ya kasuwanci a wannan lokacin yayi haramun kenan. Malam ya ce haramun ne, yuhramu tashagul bil bai'i aw shira'i ba'da azanil juma'a. Haramun ne mutum ya shagaltu da siye ko siyarwa bayan kiran sallan Juma'a, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Sai kawo mana wannan aya ta cikin Suratul Juma'a: ya ku wanda kuka yi imani, idan an kira sallah, ana nufin kiran sallah na biyu ranar Juma'a, ku yi gaggawa ku tafi zuwa ga amsa ambatan Allah Maɗaukakin sarki, zuwa amsa kiran Allah. Wa zarul bai'a, ku bar kasuwanci. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi alkhairi a gare ku in kun kasance masu sani. To Imamul Qurtubi ya kawo wata magana a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce mazhaban mu na Imamu Malik ya ce an yatruka al-bai'a idza nudiya lis-sala, ana kiran sallah mutum ya bar kasuwanci. Sannan ya ce kuma za a ɓata kasuwancin in mutum ya yi wannan kasuwancin bai kullu ba, za a ɓata wannan kasuwancin. Ya ce amma misalin 'yanta baiwa ko ɗaura aure ko saki ko ba da wata kyauta ko ba da sadaka in an kira Juma'a, to shi kuma akwai saɓanin malamai. Wasu malaman suka ce wannan bai ɓaci ba, kaga dai ayyukan alkhairi ne, amma saboda girmama Juma'a ɗin nan akwai malaman da suke gani ko sadaka ma ba za ka yi ba a lokacin, kawai ka tafi masallaci. Akwai malaman da suke gani ba za a ɗaura aure a wannan lokacin ba, ana kiran sallan na biyu, ba za a ainihin yanta baiwa ba, ba za a yi saki ba, ba za a ba da sadaka a wannan lokacin ba. Amma mazhaban mu na Imam Malik ya ce babu laifi in an yi wa'innan, amma ƙulla ciniki wannan haramun ne. Haka Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah shi ma ya kawo, ya ce abin da yake daidai in mutum ya yi kasuwanci a wannan lokacin a ɓata wannan kasuwancin bai kullu ba. To kaga kenan akwai hatsari yin kasuwanci bayan an kira sallah Juma'a na biyu. Haka Imamu Ibn Kasir rahimahullah yake cewa ittafaqa al-ulama'u radiyallahu anhum ala tahrimi al-bai'i ba'da an-nida'i ath-thani wa ikhtalafu hal yasihhu idza ta'atahu muta'atin am la. Yace haramun ne, an haramta ainihin ciniki bayan kiran sallah na biyu, sai dai malamai sun yi saɓani in aka ba da aka karɓa to yaya cinikin, za a bata shi ko ba za a bata shi ba?
To haka malamai suka yi ta maganganu a kai. To kaga kotun da malamai suka yi magana a kai kuma ga aya karara, kenan haramun ne. Ta yi kila wani ya ce to ai masallatan da yawa ne. Eh, masallatan da yawa, amma ka nisanta. Sai ka duba a garinku daga ƙarfe nawa ake fara sallah kuma ƙarfe nawa ne ake gama sallah. Ka nisanci wannan abu. Kar ka ce to yaron shago na zauna, ni bari in je masallacin da ake ƙarfe 1, in na dawo kai kuma sai ka tafi ƙarfe 2 ko? Haka ake yi ai, haka ake yi. To sallah aka ce a girmama, a girmama wannan lokacin, a yi haƙuri mana wannan 'yan awanni. Ai Allah madaukakin sarki bai ce daga lokacin ba, yana cewa ana yin idar da sallah kawai kowa ya tafi. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Menene dan ka bar daga ƙarfe 1 dai zuwa 2? Duk karkari ba a wuce ƙarfe 2 dai ba a yi sallah ba ina ga ko? Sai ka duba ka ga a garinku daga yaushe ake fara juma'a, wani masallaci suke farawa da wuri, sannan wani masallaci ne ƙarshe. Sai ka rufe shagon ka wannan lokacin, ka fita daga cikin wancan sabanin na malamai. Eh, wannan shine abin da yafi. Karka ce to ai na je masallacin ƙarfe 1, a shi kuma wannan masallacin ƙarfe 2 ya je. A mutum ya nisanci wannan kwata-kwata. Mu girmama wannan aya wanda malamai suka yi mata fassara daban-daban. Sai kuskure na 73, tarku sadaqati yawmil juma'ati lil qadiri alaiha. Rashin yin sadaka ran juma'a ga wanda yake da ikon, yake da abin ba da sadaka. Ana so kai sadaka ran juma'a, ba wajibi ba ne, amma barin yin sadaka din yana fadawa a cikin kurakurai na juma'a da mutane suke yi. Malai ce inna fadlas sadaqati inda Allah azim, lalle falalan sadaka yana da girma, wa sawabuha jazil, ladanta yana da yalwa sosai. Allah maɗaukin sarki yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah ce waye zai ba Allah Maɗaukakin sarki rance, rance mai kyau, kuma Allah Maɗaukakin sarki in ya tashi biya ya biya shi da ninkin ba ninkin abin da ya bayar. Kaga dukkan wannan ana nuna mana falalan yin sadaka. Ko da baka sadaka, ka yi ƙoƙari ranar juma'a ka ba da sadaka, domin sadakar ranar juma'a za mu ji me yake tsare ma mutum a rayuwar shi ta duniya da kuma bayan ya rasu. Hadisai da yawa, hadisin Imam Bukhari da Muslim wanda aka karbo daga Abi Huraira yake cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib la yuqbalu Allahu illa tayyib wa inna Allah yataqabbaluha bi yaminihi summa yurabbiha. Duk wanda ya ba da sadaka da kuɗi wanda yake tsaftatacce da abin da yake tsarkakakke, to lallai Allah maɗaukin sarki zai karɓa, dan Allah baya karɓan abu sai mai tsarki, kuma Allah zai karɓa da damansa, kuma Allah zai jujjuya maka wannan sadakar da ka bayar. Sai malam ya ce mu sani ya kai bawan Allah, waffaqaka Allahu li da'atihi, Allah ya datar da mu zuwa ga yi masa da'a. Yace annan nasa yaqifuna yawmal mahshir fi harrin shadid, ka sani ran tashin kiyama mutane za su zauna a cikin tsananin zafi, haisu tadnu shamsu minar ru'us, ta yanda rana za ta sako daidai kwakwalen mutane, daidai kan mutane. Wa yawmun tawil, ya ce wallahi yini ne mai tsawo, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara dubun duniya shine kwana ɗaya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shekara 1000 duniya shine kwana ɗaya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga haka za a tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda ya san adadin lokacin da za a tsaya. To kaga za a tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ya ce ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara dubun da ake a duniya. Ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattara mutane na farko da na ƙarshe, ce limanil mulkul yau, aljanu da mutane da kowa da kowa da dabbobi, wa yake da mulki a yau? Ba wanda ya isa ya ba da ansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi, ba zai ƙara magana ba, har sai mutane sun sha wahala sun fara bin annabawa. Dan wuta yana so ya gane shi dan wuta ne, dan aljanna yana so ya gane shi dan aljanna ne, saboda wahala a ranar. Ya ce wa ahwalin izam, akwai firgici mai girma a ranar. Shi yasa Imamu Ibn Qayyim a cikin nuniya sai yake cewa yawmul qiyamati law amilat bi hawlihi la fararta min ahlin wa min awtani. Yace wallahi ran tashin kiyama da ka san irin firgicin da yake ciki, wallahi da sai ka guje ma iyalanka, sai ka guje ma duk wanda kake zama tare da shi. Yawmun shadidun mustatirun harruhu fil khalqi muntashirun azimu shani. Yace ranan da ainihin tsananin shi yake tartatsi, Rana ne mai zafi ga halittu, ranan da sha'ani yake girmama. Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi, ranar da sama za ta tsatsage saboda firgicin kiyama. Wa tashibu fihi mafarikul wildani, yara da za a haifa a ranar tashin kiyaman ma wanda za a yi barin su, yara ƙanana za su yi furfura. Yawma yaj'alul wilda nashiba. Shi yasa ranan Allah madaukin sarki ce za ka ga mutane kamar suna maye, ba maye ba ne wallahi. Ya ayyuhal nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da mace mai shayarwa za ta yadda abin da take shayarwa, kai ko abin da zaka ga uwa ta yadda ɗanta ta gudu, to abin ba ƙarami ba ne, yana da firgici. To malam sai ya kawo mana wannan, ya ce wa fi hazal yawmur rahib, a wannan yinin kuma mai firgici, taral mutasaddiqina yaqifuna fi zilli sadaqatihim, ranan zaka ga masu ba da sadaka su kuma a cikin inuwar sadakarsu, allati tasaddaqu biha fi dunya, wanda suka yi a duniya. Yace Imamu Ahmad rahimahullah ya fitar da hadisi a cikin Musnad ɗinsa, ya ce an Yazidu bin Abi Habib yuhaddisu anna Abul Khair haddasahu annahu sami'a Uqba bin Amir radiyallahu anhu. Ce an ji daga Uqba dan Amir, Allah ya kare yadda a gare shi, ya kulu, shi kuma Uqba ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kul, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum ri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsala bainan nasi. Kowane mutum zai tsaya a inuwar sadakar da yake yi har sai an gama hukunci tsakanin mutane. To kaga wannan yake nuna mana cewa falalan yin sadaka musamman ma ran Juma'a za mu ji. A wata ruwaya ta Ibn Khuzaima ya ce zillul mu'mini yawmal qiyamati sadaqatihi, inuwar da mumini zai samu ran tashin kiyama shine sadakar da yake bayarwa a duniya. A wani hadisi da Imamu Tabarani da Imamu Baihaqi suka fitar daga Uqba dan Amir dai, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral quburi, lallai sadaka tana tunkuɗe ma ma'abota kabari zafin da yake cikin kabari. Wa inna ma yastadhillu almu'minu yawma alqiyamati fi zilli sadaqatihi, yanda al'amari yake mumini zai shiga inuwa ne ranan wannan zafin ran da za a tsayu a gaban Allah, to mumini zai shiga cikin inuwar sadakar da yake yi. Umar bin Khattab Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa lallai ku yi sadaka, ya ce kuma wa ana afdalukum, ya ce wallahi ni ne mafificin ku, na fi ku ƙoƙarin yin sadaka. Ya tara sahabbai yan uwansu yake gaya musu, ya ce haza tarfun min fadli sadaka fil ayyam. Malam ya ce wannan abin da muka kawo ɗaya daga cikin falalan sadaka ne a cikin dukkan kwanaki fa. Ya ce amma sadaqatu yawmul juma'a falaha fadlun khassun an baqil ayyam, amma sadaka ta ranar Juma'a tana da wani falala na musamman. Hadisi an rawaito daga Imamu Abdurrazak As-San'ani an Imamu Sufyan As-Sauri an Mansur an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, ya ce ijtama'a Abu Huraira wa Ka'ab, da Abu Huraira da Ka'ab bin Malik sun haɗu. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce inna fi yawmil juma'a la sa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah ta'ala fiha khairan illa atahu iyyahu. Abi Huraira sai yake ce ma Ka'ab bin Malik, lallai a ranar Juma'a akwai wata sa'a wanda mutum ba zai dace ba ya roƙi Allah a wurin wannan lokacin face sai Allah maɗaukin sarki ya bashi duk alkhairan da yake so. Faƙala Ka'ab, sai Ka'ab bin Malik sai yake cewa ala uhaddisuka an yawmil juma'a, ni ma ya Abu Huraira ba zan baka labarin ranar Juma'a ba. Iza kana yawmul juma'a fazi'atis samawati wal ard, in ya kasance duk yinin Juma'a sammai da ƙasai suna girgiza, duk Juma'a suna girgiza. Wal barru wal bahar, duk wani tudu wani dutse yana girgiza, duk wani kogi ko teku yana girgiza. Washajaru, dukkan bishiyoyi da ka gani suna cikin firgici ran Juma'a. Wathara, har abin da ke ƙarƙashin ƙasa yana cikin firgici ran Juma'a. Wal khala'iqu kulluha, dukkan halittu da ba sa magana suna cikin firgici. Wanda ba ruwan shi shine dan adam, shi yana tunanin ma wata juma'an ne. Su me kun san me yasa suke tsoro? Saboda ranar ne kiyama za ta tashi. Duk Juma'a sammai da ƙasai da dabbobin da ba sa magana da abin da ke cikin ƙasa Suna cikin tashin hankali ran juma'a. Banda mu munna muke yi ko? Zan je juma'a, zan je kaza. Allah kai mu ma wata juma'ar. To amma banda sauran halittu, su kullun cikin firgici suke ran tashin kiyama. Yace illa ibn adam, sai dai dan adam, wa shaidan da shaidan, su ne kawai. Wa tahufful mala'ikatu bi abwabil masajid, duk inda masallatai suke mala'iku za su zo su zagaye wurin. Fa yaktubuna man ja al-awwal fal awwal, sai su dinga rubuta wanda ya zo na farko da wanda ya zo har fa iza kharaja al-imam daw suhfahum, idan liman ya fito sai su nannade takaddunsu su tafi jin huɗuba. To ya ce wa haqqun ala kulli rajulin halimin yaktasilu fihi ka guslihi min aljanaba. Yace to haƙƙi ne akan dukkan wanda yake ya balaga, ya kai shekaru na mallakan hankali, shekarun rubuta lada da zunubi, yayi wanka irin wankan janaba. Yace walam tatlu'u shamsu walam taghrub ala yawmin a'zamu min yawmil juma'a. Ba rana wadda rana take fitowa ko ta faɗi fiye da ainihin wanda ya fi girma fiye da juma'a. To ga muhallin shahid nan a ƙarshen hadisin, sai Ka'ab yake cewa sadaqatu fihi a'zamu min sa'iril ayyam. Haka yin sadaka a cikin juma'a ya fi albarka ka fiye da sauran kwanaki. To sai Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce haza hadisu Abi Huraira wa Ka'ab. Ya ce wannan hadisin Abi Huraira ne da Ka'ab bin Malik. Wa ara ana, ya ce ni kuma ina gani cewa in kana li ahlihi tibun an yamassa minhu yawma izin. Shi ma sai ya ƙara ya ce na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama in mutum yana da turare ma a ranar ya sa in zai je masallaci. To kaga sahabbai, kaga Abi Huraira abin da ya sani ya faɗa, shi ma Ka'ab bin Malik ya ƙara. To a ruwayar Ka'ab dan Malik shine ya kawo sadaka, ba ranan da tafi falala a yi sadaka a ciki kamar sauran kwanaki. Sai Ibnu Qayyimul Jawziya, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, sai yake ainihin sharhi akan wannan, yace inna lis-sadaqati fi yawmil juma'a maziyatan alaiha fi sa'iril ayyam. Sadaka ranar juma'a yana da fifiko akan sauran kwanaki, kamar yadda sadaka a Ramadana take da fifiko akan sauran watanni. To akwai hadisai da dama da suke magana akan haka. Yace wa sami'athu yaqul idza kana Allahu qad amarna bis sadaqati bayna yaday munajati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fas sadaqatu bayna yaday munajatihi ta'ala afdalu wa aula. Ibn Qayyim al-Jawziyya sai ya fitar da wani fiqihu a ƙarƙashin ayoyi guda biyu da suka zo a cikin Suratul Mujadala. A cikin Suratul Mujadala akwai aya wanda take magana akan ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Su ne malamai suke cewa yana daga cikin ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya shafe ba aiki da ita ba. Lokacin mutane suna cikin talauci, sahabbai suna cikin takura da damuwa, babu yalwan arziki a wannan lokacin. Kuma sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya, ya ce duk wanda zai zo ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama to sai ya kawo abin sadaka, sai ya kawo abin sadaka. Amma ya ce in ba ku da shi Allah ya gafarta muku, amma duk wanda yake da shi in zai zo sai ya zo ya kawo sadaka. To sai aka daina zuwa neman fatawa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mutane suka dan ja baya, saboda an ce a yi sadaka, duk wanda zai zo sai ya yi sadaka, dole ne, wajibi ne. To Allah maɗaukin sarki sai ya duba halin da mutane suke ciki, sai aka shafe wannan ayar da aya ta gaba, sai ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat. Yanzu kuna ganin girma da nauyi in kun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ku bashi sadaka. Allah maɗaukin sarki ya ce to shikenan, duk wanda bai yi ba babu komai, an gafarta muku. Yanzu abin da ake so ku tsaye da sallah, ku ba da zakka na wajibi. Ita waccan sadakar an mai da ita mustahabbi, ba wajibi ba ne. Duk wanda yake so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gan shi. Ya ce amma ku yi ma Allah maɗaukin sarki biyayya, ku yi ma manzansa biyayya, ku tsaye da sallah, kuma ku ba da zakka ta wajibi. To sai yake cewa Ibnu Qayyimul Jawziya yake cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya ce ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an ba da sadaka, to ina kuma ga ganawa da Allah maɗaukakin sarki da zaka yi na sallan juma'a? Sai ce ashe shi yafi falala in kana da abin sadaka ka yi sadaka ranar juma'a. To sai kuskure na 74, takhsisu yawmul juma'ati bi siyamin wa lailatiha bi qiyam. Keɓance juma'a da azumi, ko kuma a daren juma'a ka keɓance ta da wata sallah ta musamman. Ka san mutane akwai su da irin wannan abu. Kuma babu wani hadisi da ya ce kai sallah sai dai sallar da ka saba yi. Babu wani hadisi da ya ce a keɓance Juma'a da azumi, sai dai in wani azumi mai dalili ya faɗo, to babu laifi a yi. Amma duk da haka akwai malaman da suke gani ma in dai azumin nafila ne ba za a yi ran Juma'a ba. Amma wa'inda suka ce za a iya yi in yana da sababi shine yafi fatawar da tafi inganci kenan. Misali, azumin Arfa ya faɗo ran Juma'a, ko azumin Tasu'a da Ashura ya faɗo ran Juma'a, wannan babu laifi in an yi shi. Ko azumin Arfa ya faɗo, duka wa'innan babu laifi in mutum ya yi ran Juma'a. Amma ka keɓance shi haka kawai ka ce ka Juma'a ita ce yinin da ya fi falala, to bari in yi azumi, haramun ne wannan, an hana. Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Huraira ce: la takhussu lailatal juma'ati bi qiyamin min bainil layali. Kar ku keɓance daren Juma'a kawai ku ce shine za ku yi qiyamul laili tsakanin kwanaki. Wala takhussu yawmal juma'ati bi siyamin min bainil ayyam. Kar ku keɓance ranar Juma'a da yin azumi kawai ku bar sauran kwanakin. Illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum. Sai dai in ya kasance dama akwai wani azumi da ɗayan ku yake yi, to babu laifi yayi a rana. Misali, yana azumin kafara sai ya faɗo, to mutum zai yi. Ya saba yin azumi Annabi Dawud, yau yayi gobe ya huta, sai ya faɗo ran da zai yi ɗin Juma'a ne, babu laifi yayi. Ko kuma ya faɗo a cikin kwanakin farin wata 13, 14, 15, babu laifi mutum yayi. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum. Sai dai in ya faɗo wani azumi da ɗayan ku ya saba yi, to babu laifi ya yi shi. Amma ba haka kawai mutum ya keɓance Juma'a da yin azumi ba. Haka hadisi ya tabbata na Abi Huraira, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito: la yasumanna ahadukum yawmal juma'a illa yawman qablahu aw ba'dahu. Kar ɗaya daga cikin ku ya keɓanta Juma'a da yin azumi, sai dai in yayi Alhamis ya hada da Juma'a, ko kuma yayi Juma'a yayi Asabar. In haka ne shi ma an yadda. Haka hadisi na Imam Bukhari wanda aka karɓo daga Ummul Mu'minin Juwairiya bint al-Haris, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga sai ya tadda ta tana azumi ran Juma'a. Sai ya tambaye ta, kin yi azumi jiya? Sai ta ce la, ban yi ba. Ya ce a turidina an tasumi gadan, amma ran Asabar kuma zaki azumi? Ta ce la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, in dai baki jiya ba kuma gobe ba za ki yi ba, to kar ki keɓance Juma'a da yin azumi. To amma idan aka wayi gari da wani azumi mai dalili mai sababi, to ba Juma'ar aka yi mawa ba. Dan akwai lokacin da ko Arfa da ya wuce shi ma mutane suna ta gwara kansu sosai da yawa. Ai an ce ka ai azumi, wasu sun ce ayi, wasu sun ce ayi. A'a, ba Juma'ar ake ma azumi ba. Arfa da ya faɗo Juma'a shi aka yi ma, an yi ne dan Arfa ba dan Juma'a ba, ko kuma an yi ne dan Tasu'a ko Ashura ba dan ranar Juma'a din ba. To sai kuskure na ƙarshe da ake ran Juma'a, kuskure na 75, qira'atul Fatihati ba'da al-Juma'a wa ihda'i sawabiha lil awliya'i was salihin. Wai ana karanta Fatiha ran Juma'a sai a ba da kyautar ladan zuwa ga waliyai da mutanen kirki. To ba a yin haka, wannan kuskure ne. Yace minan nasi man yaqulu bi sautin murtafi ba'da al-faragi min salati al-juma'a al-Fatiha li sayyidi fulan aw li waliyyi fulan aw nahwi zalika. Ce mu karanta Fatiha ga waliyi wane ko mutumin kirki wane. Wannan haza kulluhu min al-bid'il muhdasa, wannan yana daga cikin bid'o'in da aka kirkiro. Lam takun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, wala ashabihi, sahabbai basi ba, wala tabi'in lahum bi ihsan, haka tabi'ai basi haka ba. To wannan shine kurakurai. Yau muka gama amsa wannan tambayar insha Allah, kurakurai guda 75 na ainihin Juma'a. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. To sai tambayoyi da suke rubuce. Tambaya ta farko, mai tambaya yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce malam, Allah ya ƙara maka lafiya da ilimi mai albarka, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Malam, na kasance cikin tafiya sai na ƙasaru a zahar da la'asar. Yayin da na isa gida sai na ga lokacin la'asar dab 3:30. Zan sake sallar la'asar ko wanda na yi ƙasaru ya wadatar? Wanda kai ƙasaru ya wadatar, ba sai ka sake ba, ba sai ka sake ba. Da a ce ba kai ba, kaga yanzu in ka dawo za ka yi ta cikakke ne. Shi yasa mutane su kiyaye wannan ka'idar. Idan mutum ya yi tafiya sai kai sallan azahar da la'asar, ka haɗa ƙasaru, kai azahar biyu la'asar biyu, sai ka dawo gida ba a yi la'asar ba, ba sai ka yi sallah ba. Kamar yadda Idan baka yi azahar da la'asar ba, in ka dawo gida magariba bai yi ba, to huɗu huɗu za ka yi fa, za ka rama. Yanzu ba sunanka matafiyi ba. In dai baka tsaya ka yi su a hanya ba ka dawo gida, to dalilin da yasa aka ce maka kai bibbiyu ya gushe, yanzu za ka cika su ne. Amma da a ce zaka baka yi sallan azahar da la'asar a hanya ba, sai ka dawo gida, kana dawowa gida sai rana ta faɗi, to yanzu za ka rama su a matsayin na tafiya, bibbiyu bibbiyu za ka yi. Amma idan baka yi azahar da la'asar ba ka dawo gida magariba ba ta yi ba, to huɗu huɗu za ka yi. To kamar yadda kuma in ka yi su a hanya, in ka dawo gida ba sai ka sake ba, sun riga sun yi. Ka yi sallan azahar ɗinka da la'asar ɗinka, sai ka dawo gida ka ga ana la'asar, ba sai ka yi ba, ya wadatar wanda kai a matsayin ƙasar. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, ya ce malam muna barin addu'a, ya ce matata take da juna biyu wata 6, duk lokacin da ya kai wata 7 ko sama da haka sai yaron ya mutu a ciki. Hakan ya faru da ita har sau 3 a jere. Muna roƙon Allah ya sa wannan ya zauna, amin amin. Sannan a dinga yawan amfani da ruwan zamzam insha Allahu, a dinga karanta Fatiha a cikin ruwan zamzam, tana amfani da shi bi iznillah. Sai tambaya ta biyu, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, na ji waɗansu malamai suna cewa yin umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna haramun ne idan liman ya fara huɗuba a mimbarin juma'a. Wannan haka yake. To malam, idan ka ga abin da zai iya cutar da wani fa, za a iya faɗa mashi? Sosai kuwa, da gudu ma za ka faɗa mashi. Baka ga hadisi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ana sallah za a iya kashe maciji ko kunama wanda za ta iya cutar da mutane. Kaga ƙarƙashin wannan za a iya fitar da cewa duk abin da zai iya cutar da mutane za ka iya gaya musu. Kana cikin sallah kaga yaro zai ɗauko wani abu, ai ko juma'a ne, ko kuma wani zai faɗa rijiya, ko ga wuta ta kama gobara, ko za ka katsa sallan ka je ka faɗa. Wannan za a faɗa, wannan bayi daga cikin abin da aka hana in dai zai kai zuwa ga cutarwa, musamman ma za a rasa rai, to wajibi ne a yanke sallar. Sai a yanke sallan, babu laifi in ka yanke ko kuma in ka yi magana ana huɗu ba. Kaga ko a sallar ma an yadda ka yanke, ballantana kuma ana huɗu ba. Sai takarda ta uku ce assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya da imani tare da mu gabaki ɗaya. Tambaya na akan sallan kasaru, ya halatta mutum ya haɗa sallan magariba da isha bayan ya isa garin da zai je? Eh, ya halatta, babu laifi. Ko da ka isa in garin da kake din babu laifi, amma in garin tafiyan ne fa, ba wai in ka dawo gida ba, ka yi tafiya garin da ka isa, a nan ne kai tafiyar, to za ka iya haɗa magaribanka da ishanka, babu laifi. Haka azahar da la'asar za ka iya haɗawa, babu laifi. Kuma za ka iya yin kowanne a lokacin shi, guda ma mai guda hudun duka ka mai da su guda biyu. Za ka iya bari azahar ka yi ta a lokacinta raka'a biyu, illa asar ma ta zo ka yi ta a lokacinta raka'a biyu. Sannan za ka iya kana idar da azahar ka tashi ka kawo la'asar ɗinka biyu, ko kuma ka bar la'asar sai lokacin, a ka bar azahar sai lokacin la'asar ya zo sai ka tashi ka kawo biyu. Duka wannan kaga kala uku kenan. Ko kai kowace akan lokacin ta biyu, ko kuma ka janyo la'asar lokacin azahar, ko kuma ka jinkirta azahar zuwa lokacin la'asar, duka wannan ya halatta. Na biyu kuma ya ce na samu aiki a Gombe, kullum zuwa nake in dawo bayan sati ɗaya. Shin yin ƙasaru a garin aikin nawa ya halatta? A'a malam, ka cika sallah, za ka cika sallah, za ka cika sallah ai. Kaga zaman ka a can kila zai fi zaman ka a gida, to za ka cika sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda mai tambaye ke ce assalamu alaikum, da fatan Allah ya datar da malam akan daidai, amin. Malam, tambaya ta ita ce, masu aqidar qur'aniyun ba sa aiki da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya halatta musu sallama ko musafaha? Ya ce muna tare da su kuma suna mana isgilanci akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka yake, shi yasa ake so mutane su karanci aqida. Koyan aqida, yin karatun aqida wajibi ne akan al'umma. Akwai wanda su suka ce su ba su yadda da Qur'ani, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To koya za a yi mutum yayi sallah daga Allah, daga iqama har zuwa sallama bai yi aiki da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ba?
Kaga kenan wannan aƙida ce wacce take mara kyau, aƙida ce wacce take karkatacciyar aƙida, wanda mai yin ta yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kar ya bari mutuwa ta zo mushi yana kan wannan aƙidar. Waye aka ce ya koyar da addini? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah cewa wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya kun shirya, kun shirya. Kuma wallahi duk wanda yake saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ko sahabbai ma Allah ya ce in ka saba musu wuta. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah madaukin sarki yake cewa duk wanda yake saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan shiriya ta bayyana, sannan kuma ya bi hanya ba hanyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu bashi da abin da ya je mawa, da abin da ya jibinta, sai mu ƙyale shi. Amma kuma in ya dawo a haka bai tuba ba, Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutan jahannama wa sa'at masira, tur da wannan makoma din. Da haka wajibi ne mutane su san aqida. Yana daga cikin imani, rukunan imani, dole sai ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan yana da imani, kaga ba za ka ce mai cikakken imani ba, sai dai kawai ba za ka kashe shi ba ne tunda ya ce ya yi imani, yana musulunci. Ba za ka kira shi kafiri ba tunda yana musulunci. Amma wannan sai a tambaye shi to ya zai yi sallah? Iƙama ake fara yi a sallah. Shin a cikin Alƙur'ani akwai siga na iƙama? Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai siga na kiran sallah a ciki? Shi yasa zaka ga in suna sallah wata irin sallah suke yi, wai su saboda kasi kama da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya kyamaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya taɓe, ya yi asarar duniyan shi da lahiran shi. Kaga Qur'anin ma kenan ƙarya suke yi, tunda wa aka saukar ma da Alƙur'anin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah madaukakin sarki ce mun saukan maka da littafi ne litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai ma mutane bayanin abin da muka saukar musu. Ba wanda zai yafi kowa iya bayan Qur'ani sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wanda yafi kowa iya bayanin Qur'ani sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe ko sahabbai an hana ka saba musu, ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallama kan shi. Babu laifi in suka yi maka sallama zaka iya amsawa, kuma a yi musu addu'an shari'a, tunda ita kanta sallamar addu'a ne, assalamu alaikum, wannan aminci ya tabbata a gare ka, sai a dinga musu addu'an shari'a. Dan irin wa'innan in kana ganin su wallahi abin damuwa ne, abin ai musu kuka ne. Wai mutum ya ce shi bai yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka mutane su tashi su yi karatun aqida, wannan wajibi ne. Yana daga cikin aqida kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi. Kuma yana daga cikin abin da yake fitar da addinin, yake fitar da mutum daga addinin musulunci, kai inkarin wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, yana daga cikin abin da zai iya fitar da mutum daga addinin musulunci. Sai dai uzurin da ake musu, mafi yawancin su marasa ilimi ne ake tarawa. Za gani ko masu aƙidun Shi'a, duk wanda marasa ilimi ne suke tattarawa a gabansu, wanda ba za su iya karatu ba su gano abin da yake daidai. Sai tambaya ta gaba, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam ina da tambaya, ni mamu ne a bayan liman, liman yana karatu a bayyane, sai ya iso wani aya a cikin Ƙur'ani wanda ya taɓa min zuciya, har na fito da wani sauti cikin zuciya na kaɗan, ko ya ce kaɗan haka, har ya ɗan kaɗa kanshi kaɗan a sallah. Ce malam na yi laifi ko ba komai tunda ba da gangan ba ne? A'a, ba komai, wannan ba komai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah da daddare, ka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana kuka a cikin sallah. Kaga kuka kuma mai adame ake kuka? Sauti. Har ma sahabin yake misaltawa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana kuka a cikin sallah kamar tukunya ce aka sa ruwa, ruwan yake tafarfasa. Ai kaga zai yana ƙara ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kuka in yana karatun Alkur'ani, yana sallah da daddare. To dan wani sauti ya fito babu laifi insha Allah. Kuma musamman ma gashi kana bin liman, babu wani ba'adiyya ko qabaliya da zaka yi, sallah tana nan insha Allah. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum Malam, misali idan ka rasa raka'a ɗaya ko biyu na sallan magariba ko isha, idan an yi sallama ka tashi, me za ka karanta? Fatiha a ɓoye ko dai za ka kawo duka? To shine muka ce akwai ramuwan sallah na mazhabanmu na Malikiya wanda suka ɗauka, akwai kuma sauran mazahib abin da suka ɗauka. Amma abin da ya fi inganta shine mutum ya sanya duk abin da ya samu da liman shine na farkon shi. Duk abin da ka samu da liman shine na farkonka. Kenan yanzu kaga zaka cika sallanka ne, ba za ka rama ba. Dama duka sabanin akan ruwayan hadisai guda biyu ne, faqdu da fa'atimmu. Shine in mutum ya ɗauki ruwayar fa'atimmu, to zai cika sallarsa ne, wanda malamai suka ce shine yafi inganta. In ka ɗauki ruwayar fa'atimmu, shine ku cika sallah, to abin da ka samu da liman fa shine farko. Misali yanzu kamar yayi magana sallan isha'i, sai na rasa raka'a biyu. Kaga ai ana yin Fatiha da sura a bayyane ko? Ni kuma sai na samu Fatiha Fatiha kawai. To abin da na samu Fatiha Fatiha nan kawai shine raka'an farko na. Karka damu da cewa sura an yi sura da Fatiha da sura ne. A'a, yanzu idan ka tashi zaka kawo raka'a biyu ne a asirce. Wannan shine yafi. To akwai ruwayan faqdu kaga, amma in a mazhabanmu na Malikiya ne sai suka ce a'a, yanzu faqdu, yanzu zaka rama sallah ne, ba cikawa zaka yi ba. Yanzu da zaka samu raka'a biyun ƙarshe na isha'i Fatiha Fatiha kawai, to kai kuma in ka tashi sai ka kawo Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane. Amma ala ayi hali, in ka ga mutum yayi wannan ba za ka mai inkari ba. Ya zaɓi wancan fatawar ne na mazhaban Malikiya, wanda malamai sun ce amma fa'atin mu din shi yafi inganta, abinda ka samu da liman shine na farkonka. Amma da a ce za ka yi wancan babu laifi. To haka magariba, na zo na rasa raka'a ɗaya a magariba, kaga za a yi raka'a ɗaya da ni a zauna tahiya ko? Sannan a tashi a kawo a asirce a zauna tahiya. To ta wacce ta kubuce min, ni ma in na tashi ba a bayyana zan yi ba, zan yi ta a ɓoye ne kawai. Wannan shine yafi. To amma a mazhabanmu na Malikiya, faqdu, yanzu ramawa za ka yi, abinda ka rasa shi za ka ramo. Ka rasa Fatiha da sura a bayyane, to ka ramo Fatiha da sura a bayyane. Wanda in mutum duk wanda mutum ya ɗauka ya fi masa sauƙi, babu komai. Amma ruwaya na fa'atimmu shine ya fi inganci, abinda ka samu da liman shine na farkonka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ya ce ina son a yi min bayani mai gamsarwa insha Allahu. Na kasance wani lokaci na yi sallan asuba a wani masallaci. A lokacin da na zo an tada sallah, ban samu na yi raka'o'in a raka'atanil fajiri ba. Da aka yi sallama sai na kawo raka'atanil fajiri. Nan take sai limamin masallacin ya ce mu muna bin mazhaba na Malikiyya ne, ya kamata nan gaba in bari sai rana ta fito sannan in kawo raka'atul fajr ina. To ina son a min bayani menene mazhaba, kuma shin dole sai na bi mazhaba ko ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarara, kuma bin mazhaba dole ne ga musulmi kafin ibadan shi ya inganta? Ce ina godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To abin da yake shine, a bari mu ƙara dawa dama ya tambaya akan mazhabanmu na Malikiya. Akwai hadisai da suka nuna cewa lokutan da ba a sallah, daga cikin lokutan da ba a sallah akwai bayan idar da sallan asuba har sai rana ta fito. To amma a ƙadiyya na raka'atul fajri ana ramawa, za a iya ramawa. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, in mutum bai yi ba, ana idar da sallan asuba ya yi azkar sai ya tashi ya rama. Kuma ya halatta ɗin mutum ya bari kamar yadda limamin ya bashi fatawa, shi ma ya yi, babu laifi. Ya halatta ɗin ka bari sai rana ta fito sai ka rama su. Amma ya halatta ana idar da sallah ɗin da ka ce astaghfirullah astaghfirullah sai ka tashi ka kawo, ko da baka yi subhanallah, amma ana so dai ka yi magana sannan sai ka tashi ka kawo. Wannan babu laifi, ya inganta. Sannan bin mazhaba da ya magana, akwai bayani mai tsawo akan game da bin mazhaba. Su malaman nan da suka mazhaban nan ba su suka ce ai mazhaban ba, mutanen da suka zo a bayansu ne suka fito da mazhabar. Bari mu ji maganganunsu ga baki ɗayansu kafin lokaci ya yi.
Aqwalul a'imma fi ittiba'i sunna wa tarki aqwalihim al-mukhalafatu laha. Maganganun manya-manyan malaman nan. Kaga mashabobin muka ce suna da yawa, amma wanda suka fi shahara su ne guda hudun nan. Mazhaban Hanafiya, Abu Hanifa, wanda shine babba daga cikinsu, sai mazhaban Imamu Malik yake biye masa, sai Imamu Shafi'i, sai wanda yake ƙarami a cikinsu shine Imamu Ahmad bin Hanbal. To ga maganganunsu a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. To a ƙarƙashin wannan duka kowa in ya ba da fatawa a cikinsu yana magana. Mu fara da Abu Hanifa. Abu Hanifa ya ce fa awwaluhum al-imamu Abu Hanifa an-Nu'man. Mala ya ce farkon su manya-manyan malaman nan namu da muke koyi da su, Imamu Abu Hanifa ne, an-Nu'man bin Sabit rahimahullah. Hakika ɗaliban shi sun rawaito. Na farko ya ce iza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi. Duk lokacin da hadisi ya inganta to shine mazhabana, in ji Abu Hanifa. Kila mutane suna mamaki, ba lallai in aka ce malami fa ya zama cewa ya yi ihaɗin karatu ga baki ɗaya ba. Abin da ke faruwa shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hajjatul wada ya huɗu ba, ya ce falyuballighu shahidul minkumul ghaiba, wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan. Wasu sahabbai tun daga ranar suka tafi da awa, wani ya tafi Sham, wani ya tafi Kufa, wani ya tafi Basara, sun watsu. Hadisan da wannan sahabin ya sani wancan bai sani ba, hadisin da wancan ya sani wancan bai sani ba. Kuma da ba kamar yanzu ba ne, akwai wahala daga gari sai an yi tafiyan kwanaki sannan akai wancan garin. To don haka kowane sahabi in aka mishi tambaya zai ba da fatawa ne da abin da ya sani. In bai san wani abin ba kuma sai ya ba da fatawa da ijtihadin shi wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya ba su umarnin haka. To shi yasa ake samun sabanin fahimta. Ta yiwu akwai wanda bai da wani hadisi sai ya ba da fatawa akan abin da yake daidai, bai san kuma akwai hadisi da ya hana wannan abin ba misali, akan samu haka. To shi yasa sai ya ce duk inda hadisi ya inganta, in ji Abu Hanifa, shine mashabana. Maganar shi ta biyu ce la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhaznahu. Bai halatta wani ya riko da maganar mu ba kamkam, bai san ina muka samo maganar ba. A wata ruwa ya ce haramun ala man lam ya'rif dalili an yufta bi kalami. Ya ce haramun ne duk wanda bai san dalili na ba ya ɗauki magana na ya ba da fatawa. Asali in ka ba da fatawa to ka ce Allah maɗaukin sarki ya ce kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko sahabi wane ya ce kaza. A wata ruwa ya ce fa inna na basharun. Imamu Abu Hanifa ya ce mu fa mutane ne, naqulul qawla al-yawm, za mu iya faɗin magana yau, wa narji'u anhu gadan, gobe kuma in muka samu dalili mu ce to waccan fatawar da muka bayar mun canza. Ya ce mu mutane ne. To akwai haka da yawa. To sai mu tafi a gurguje saboda lokaci. Sai Imamu na Malik, Imamu darul hijra. Imamu Malik ya ce inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu. Imamu Malik Allah ya masa rahama ya ce ni mutum ne fa, ina kuskure kuma ina dacewa. Fanzuru fi ra'ayi, in na ba da fatawa ku dinga duba ra'ayina. Fa kullu ma wafaqa alkitabu was sunna fa khuzuhu, duk abin da ya dace da Qur'ani da sunna ku yi riko da shi. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitabi was sunna fatrukuhu. Wannan maganar Imamu Malik ya ce duk abin da ya saba ma Qur'ani da hadisi a maganganu na ku bar shi. Wata rana yana zaune a cikin masallacin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce laisa ahadun ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khazu min qawlihi wa yutrak. Ba wani a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam face ana iya karɓan maganarsa kuma ana iya bar masa, illa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai. Har aka ba mu misalin ɗalibin shi Ibn Wahab, ɗalibin Imamu Malik, ya san wani hadisi da Imamu Malik bai sani ba. Ya ce na ji Imamu Malik an tambaye shi game da tsatsefe 'yan yatsun ƙafa, shine mutum ya tsefe 'yan yatsun ƙafan shi. Sai Imamu Malik ya ce laisa zalika alan nas, ya ce ba wajibi ba ne, ba sai ka tsatsefe 'yan yatsun ƙafa ba, bi ma'ana ka sa yatsanka tsakiyan ƙafafuwanka, yatsunka na ƙafa in kana alwala. Sai Imamu Malik fatawar shi ta farko sai ya ce a'a, ba sai mutum ya yi ba. Shi kuma ɗalibin shi yana da wani hadisi da ya ji a wurin wani malami wanda ba Imamu Malik ba. Ya ce fataraktuhu, da Imamu Malik ya ba da wannan fatawar, kaga ɗalibai masu ladabi kenan irin na da ba irin na yanzu ba. Inda na yanzu ne a wurin sai ya ce ma malamin shi bai iya karatu ba.
San haka ɗaliban ilimi suka shahara da shi. Duk da ka fata wanda malamin yake bayarwa daidai, duk yanzu tunda ya malam ya ba da wata fatawa da ta saba ma shi, ya san fatawan abin da yake daidai, malam ya kuskure, to yanzu duka karatun malam ba daidai ba ne. To su ba haka suke ba. Yace fataraktuhu hatta khaffan nasu, sai na bar malamin mu Imamu Malik har sai da mutane suka yi sauƙi suka tafi. Fa qultu lahu, sai na zo na ce mishi inda na fi zalika sunna, ya Imamu Malik, muna da hadisi akan wannan. Fakala wa mahiya? Imamu Malik da yake su kuma malaman su masu karɓan gaskiya ne. Kaga a yanzu malami zai iya ba da fatawa, ya san kuskure yayi fa, amma ba zai iya dawowa ya ce na yi kuskure ba. Akan samu haka da yawa, ba zai iya sauka daga fatawar ba. Imamu Malik ya ce ina hadisin yake? Qultu, sai Ibn Wahab ya ce sai na ce haddasana Laisu bin Sa'ad. Laisu bin Sa'ad sun yi zamani ɗaya tare da Imamu Malik, har ma wasu malamai suna cewa Imamu Lais ya fi fiƙihu fiye da Imamu Malik. Sai dai shi Imamu Lais kasuwanci ya mushi yawa, baya iya zama ya karantar da mutane. To sai ya ce mun ji hadisi daga Lais bin Sa'ad, daga Ibn Lahi'a, daga Amru bin al-Haris, an Yazid bin Amru, an Abi Abdurrahman al-Hubali, har ya gangaro zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yadliku bi khinsirihi ma baina asabi rijlaihi. Yace wata rana na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala, sai na ga ya ɗauki wannan yatsan nashi ƙarami ya sa a tsaka tsakin yatsun kafan shi haka saboda ruwa ya taba wurin. Wannan shine khinsir, sai ya sa yana tsatsefe su saboda ruwa ya shiga. Fakala, sai Imamu Malik da na gaya mishi isnadin can din hadisin daga wane daga wane daga wane har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce inna hazal hadisu hasanu, tabbas wannan hadisin mai kyau ne. Wa ma sami'tu bihi qaddun illa sa'a. Imam Malik ya ce wallahi ban taba jin hadisin nan ba sai yanzu. Summa sami'tuhu ba'da zalika, sai ɗalibin Imamu Malik din Wahab ibn Wahab sai ce bayan nan sai na ji Imamu Malik yus'alu, in an tambaye shi fa ya amuru bi takhlilil asabi, sai ya ce eh, ya halatta mutum zai iya tsatsefe yan yatsun kafansa. To kaga su ba su ce ka yi riko da abin da suka bayar ba, duk abin da ya dace maganar su ya dace da hadisi to za a yi aiki da shi. Kaga wannan yake nuna mana ashe ba wajibi ba ne, amma idan baka da karatu, baka san yadda za ka yi karatu ka buɗo ka ɗauko hukunci ba, to yanzu wajibi ne kuma ka yi riko da mashaba, wajibi ne sai ka yi riko da mashaba. Amma idan an faɗi wata magana a mashaba wanda ta saba ma hadisi, to ana bari na mashaba ne a ɗauki hadisi. Sai a gurguje Imamu Shafi'i, shi ma Imamu Shafi'i ya ce ma min ahadun illa wa tashabu alaihi sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'zubu an, babu wani ɗayan mu face sai wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kubuce masa, ba duka hadisan ya sani ba. To haka sai Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, shi ma yake cewa la tuqalliduni wala tuqallidu Malikan wala Shafi'i wala al-Auza'i wala Thawri wa khus min haythu akhadhu. Yace kar ku dinga taqalidanci, riko da abin da Imamu Malik ya ce yake kai in ya saba ma hadisi, ko Imamu Shafi'i ko Imamu al-Auza'i ko Imamu Sauri. Yace kuma ku karbo daga inda suka karbo. In kuka ji an ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to ana barin magana ta mashaba sai a ɗauki hadisi a yi amfani da shi. Akwai maganganun malamai da yawa a kai, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa ina ga za mu ci gaba da bayani akan mashabobin, za mu ji wani shekara aka fara mashaba, sannan wa'innan malaman guda huɗu ya aka yi mashaban su ta yaɗu. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya akan wannan tambayan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba da bayani akan ta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفرنا ولوالدينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.